Sai ya ce innamal kamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun. Allah ta'ala ce kazanta ne min amali shaitan, yana daga cikin ayyukan shaitan. Da wannan musulmi baya halatta ya sha giya duk yadda aka sarrafa shi. Giya duk yadda aka sarrafa shi, in yana ba da abin da giya da ka sani yake bayarwa giya ne, domin annabi yana cewa kullu muskirun haram, duk abin da yake mayantar da mutum haramun ne. Ko wa kullu muskirun khamrun, kuma dukkanin abin da ke sa maye giya ne. Saboda haka musulmi kar su rudu da duk abin da aka ce a sha, ko da an canza masa suna kada ya ruɗe su. A'a, ana sha ne da ruwa ko kuma an mai da shi ƙwaya ne ko an mai da shi gari ne. Duk yadda aka juya shi, shi ɗin ne abinsa. Illan da asalin giya na ruwa yake bayarwa shine waɗannan giyoyin ke bayarwa. Allah ta'ala ya kira muminai yana ce da su amfani da giya haramun ne. Haka musulmai mu zamo masu taka tsantsan wurin yin amfani da abubuwa waɗanda suke sa maye, amma suna amsa wasu sunaye daban-daban. Suna amsa sunaye daban-daban, don haka musulmi yana ganin kamar ba komai ba ne ba. To ma'ana abin ake dubawa. Sallallahu alaihi wasallama yana cewa duk abin da yake sa maye giya ne. To ko da wani irin suna aka zo da shi, ko da wani irin kala aka zo da shi, don haka wajibi ne mutum ya kiyaye wannan. Haka kuma wal maisir, caca. Caca duk yadda ya zo da sunan shi da yadda dabaran da aka zo da shi, matukan yana ba da ma'anan caca ta hanyar ka sa wani abu, wani ya sa nashi, sannan a ja wani zare, wannan namba da ya fita a ce kai ne ka yi rinjaye. Ko me aka kira shi, kuma komin riban da ake samu, Allah ta'ala ya hana mu'mine yin wannan. Sai ya ce wal ansab, da bautan gumaka. Larabawa sun saba suna da sukan kafa dutse ko wani abu makamancin haka suna bauta masa. Allah ta'ala sai ce wal azlam, shine ne ta'arifin sa ɗazun, cewa sukan yi ƙuri'a na kara, wato don gane wani mai laifi wanda ake son a kama. Duk waɗannan abin da aka ambata, Allah ya kira su da rijisun min amali shaitan. Wannan shaitan ne sa mutane a kai. Ƙazanta ne, laifi ne daga cikin ayyukan shaitan. Allah ya kira muminai sai ya ce wa yusaddukum an zikirillahi, kuma wannan ɗabi'a ko wannan aikin sukan tsare ku daga bautan Allah. An zikirillahi, ambaton Allah a nan, zikirin Allah a nan shine mutum maimakon ya kama karatun Alkur'ani, in ya sha giya ba zai iya yi ba, in caca ya aure shi ba zai iya yi ba, in abin nan yana cikin hali irin na ɗimuwa na umarnin shaitan ba zai iya abin kirki ba. Sallah zai wuce shi, karatu Alkur'ani zai wuce shi, sauran azkar da ake yi don neman yardan Allah ba zai yi ba. Wanda ya sha giya yana neman kansa ko kuwa yana neman, bai ma san inda yake ba tukuna. Sannan na biyu, shi caca kuma in ya auri mutum to bai da lamiri. In ka ga ya bar cacan nan, wani abu ne wanda ya zama masa dole a lokacin, bai da sukunin kansa. Allah ta'ala sai ya ce min amalin shaitan, sai ga umarni. Bayan Allah ya ce ayyukan shaitan ne, mai yin su yana tare da shaitan, sai Allah ya ce wa mumini fajtanibuhu, ku nisance shi, la'allakum tuflihun, ko cewa za ku samu rabo. Idan Allah ta'ala ce ku nisanci wannan ko kwa samu rabo, to menene matsayin wanda ya rungume irin wannan? Yana shan giya ko abin da yake matsayin giya, yana yin caca ko abin da yake matsayin caca, yana bautan gumaka ko abin da ya kama da gumakan a sakaye. Wanda Allah ta'ala da farko ya aibatar da shi, ya ce ƙazantu ne waɗannan abubuwa. Sannan kuma ya kira muminai waɗanda suka yi imani da Allah, suka yi imani da manzon Allah, kuma suka yi imani da tsayuwa ranar alkiyama, suka yi imani da hisabi da za a gudanar da shi gare su. Sai Allah ya ce ku bar waɗannan abu. Sai Allah ta'ala ce la'allakum tuflihun, ko cewa ku za ku samu rabo. Ci gaba.
إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة، فهل أنتم منتهون؟
Allah da ya ce waɗannan ayyuka aikin shaiɗan ne, sai Allah ya faɗi manufan shaiɗan da bayin Allah. Dama Allah ya sha gaya mana shaiɗan maƙiyi ne gare mu, na wato abokin gaba ne mabayyanin ƙiyayya. Sai Allah ya ce inna ma yuridu shaitan, lallai inna ma yuridu shaitanu. Ƙawata mana wannan miyagun ɗabi'u da shaiɗan ya yi, to abin da yake nufi da mu, in ji Allah, an yuƙa bainakumul adawata wal baghdha'a, don ya kulla gaba da ƙiyayya ne tsakaninmu. Allah im shaiɗan yana ƙawata wa mutane shan giya da caca don ya kulla gaba fil mai ya ce fil khamri wal maisir, cikin harkan shan giya da caca, nufin shaiɗan don a kulla gaba ne tsakani. Ku lura, ko da yake ba za ka samu tunda ba mashaya ne nan ba, yawa yawa mu ba mu san harkokin gidan sha ba, amma waɗanda suka san wurin da ake shaye-shaye, club na shaye-shaye, fitina ya tashi a wurin kamar ƙyattawa a shana ne, a ɗauki kwalabe a doki-doki mutane. Don haka jami'an tsaro kullum suna wurin ne. Yanzu idan za jami'an tsaro suka fita, za su fara zagayawa irin wannan gidajen suke tafiya, gidajen shaye-shaye, gidajen mene caca, domin fitina nan da nan wannan da wannan sai kama faɗa da junansu. Kuma kai ne kaje ka sai da kekenka ko ka sai da motanka, ɗan uwanka sai ya cinye maka shi, sai zama abin son ka. Ai ba zai zama ka sai da gidanka, ka zo ka zuba kuɗi ya kwashe ya zama nashi, ka sai da motanka ya zo ya zama nashi. Wallahi tallahi in ba Allah ya kiya bai shirya sanda ya buge ka a hanya, abu ne mai sauƙi a wurin su. Shine Allah ta'ala ce nufin shaiɗan da mu a wannan aiki ko wannan mummunan ɗabi shine ya aukar da mu gaba ɗaya kenan. Wa yusaddukum an zikirillahi, kuma duk abin da yake na Allah ne, zikirin Allah ne, wato bautan Allah ne, shaiɗan ya yi muku iyaka ya hana ku yi. Allah ya yi wannan umarni da cewa fajtanibuhu, kun ji umarnin Allah ya ce da ni da kai da ke, Allah ce mu nisance shi, kuma ya gaya mana illa da ke cikin wannan aiki. Sai Allah ya tambaye mu, fa hal muntahun, shin kun hannu? Ai nan da nan sai na Umar ya ce intahaina ya rabbi, ya Allah mun hannu. Kaifa ya Allah mun hannu. Allah yana tambayan mu da ya ce kar mu sha giya, mun hannu daga sha, eh Allah. Da ya ce kada mu yi caca, mun hannu daga caca, eh Allah. To in kana yi ka ce ma Allah ka hannu. Caca bai da kyau, duk riba da mutum yake gani a kai, bari ganin akwai caca an canza masa suna daga Turai, an canza masa suna daga wani angul, kuma ana samun wani riba mai yawa a ciki. Wannan abu ba alheri ba ne ba, ƙazanta ne in ji Allah. Allah in ya kira al'amari babu alkhairi ciki, to babu alkhairi. Ci gaba malam. Sai Allah ce
وأطيعوا الله وأطيعوا
ya ce an zikirin lahi wa anis salati, yakan hana ku ambaton Allah da sallah kafin Allah ya ce fa hal antum muntahun. Sai Allah ya ce
وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول واحذروا، فإن توليتم فاعلموا أنما على رسولنا البلاغ المبين.
Allah sai umarni ga bayinsa muminai. Har yanzu Allah na magana da muminan nan ne da ya ce ya ayyuhal ladina amanu a farkon karatunmu, da ya ce innamal kamru wal maisiru. To su ne Allah ke magana da su, ya ce wa atiqullaha wa atiqur rasula, ku yi da'a ga Allah, ma'ana ku karɓi kiran Allah da kiran manzon Allah, ku karɓi umarnin Allah da umarnin manzon Allah, shine biyayya fi ma amarakum bihi. Dama da'a ga Allah shine imtisalu awamirillahi, mutum ya zamana yana sadar da abin da Allah ya ce yi, wajtinabun nawahihi, sannan ya nisanci kuma abin da duk Allah ya hana. Da'a ga manzon Allah shine ma atakumur rasulu fakhuduhu, duk abin da manzon Allah ya ce muku ku karɓe shi, shine da'a ga manzon Allah.
Allah ya yi umarni ga muminai su bi Allah, su bi manzon Allah, abin da ya karantar da mu. Sai ya ce wahzaru, mu kiyaye mu saba ma Allah, mu kiyaye mu saba manzon Allah. Wata aya ta ce an tusibukumul fitna, ku kiyaye saba wa Allah da manzon Allah don gudun fitina kada ya faɗo muku, au azabun alim, ko azaba mai raɗaɗi. Babu alkhairi, babu zama lafiya, babu ci gaba, babu wayewa, babu nasara a ga mutanen da rayuwansu akan doron saɓawa Allah ne da manzon Allah. Duk abin da suka ganci kamar daidai ne, to ba zai je musu daidai ba. Allah ta'ala sai ce fa in tawallaitum, wannan umarni na Allah tun daga kan umarnin Allah na hani akan giya da caca, umarnin Allah na bautan gumaka, umarnin Allah na ya hana mu cewa mu yi karan ƙuri'a, umarnin Allah na mu yi ɗa'a ga Allah, da umarnin Allah na mu yi ɗa'a ga manzon Allah, umarnin Allah na mu tsaye da sallah. Sai ya ce mu fa in tawallaitu, in kun ƙi karɓan wannan umarnin kuka ba da baya, kun zaɓi ku sha giya, kun zaɓi ku yi caca, kun zaɓi ku yi bautan gumaka, kun zaɓi ku yi tsafi ko karan ƙuri'a, sannan kuma duk wani saƙo da Allah ya aiko manzo da shi kun watsar. To Allah ta'ala sai ya ce fa'alamu, ku sani, anna fa in tawallaitum, kun kuka ba da baya, fa'alamu, ku sani, annama ala rasulina balagun mubin. Aikin manzonmu kawai abin da ke kan manzonmu ya karantar da ku, a bashi da mu, inji Allah. Duk wanda ya ce ba zai karɓa ba, to manzon Allah ya isar da saƙon, to kuma a bar shi da Allah, Allah ya isar da shi kuma. Wanda ya wayi gari bai tsoron sakamako daga Allah, to bone ya same shi, ba zai ga daidai ba. Kuma ko da mutum na shan giya ne irin na tsafta da ake kallo, ba zai sha ba sai da daddare, wai domin yana da mutunci a idon mutane. Haka ake samun mutane, wai su manya ne, suna da daraja idon mutane, amma ba su da daraja idon Allah. Suna jin kunyan mutane, yastafuna minan nasi.
يستخفون من الناس يتقون ولا يستخفون من
Yawwa, yastafuna minan nasi ne, suna tsoron da jin kunyan mutane su gansu. Wala yastafuna minan lahi, amma ba sa jin kunyan Allah. To shikenan, to sun dinga karo da tuntuɓi kenan a rayuwarsu. Waɗannan waɗanda suke yin wannan su ɓoye su yi abin da suke ganin ba a san sun yi ba, to sun shiga tuntuɓi kenan a rayuwa, in ji Allah. Sai Allah ta'ala sai ya ce manzonmu aikinsa shine isar da saƙo, ya kuma faɗa, hukunci kuma yana wurin Allah ne. Ci gaba.
ليس على الذين آمنوا وعملوا الصالحات جناح فيما طعموا إذا ما اتقوا وآمنوا وعملوا الصالحات ثم اتقوا وآمنوا ثم اتقوا وأحسنوا والله يحب المحسنين.
To wannan amsa ne Allah ta'ala ya ba mushrikai waɗanda suka tambayi manzon Allah, idan ka ce shan giya haramun ne, in ka ce caca haramun ne, to ya rasulu, wato ya manzon Allah, wanda suka yi suka mutu kuma fa yaya Allah zai yi da su? An fahimci wannan magana? Na'am. Sai Allah ta'ala ya ce laisa alallazina amanu wa amilu salihati junahun, babu laifi. Ban karanta da ba. Laisa alallazina amanu wa amilu salihati junahun fi ma taimu, babu laifi ga yau waɗanda suka yi imani da aiki mai kyau, suna raye ko sun mutu, akan abin da suka ci na daga ne da caca ko kuma giya wanda ya gabata bayan yanzu sun yi imani. Kun gane wannan karatu? Suna tambaya ne, to ai cikin mutane da yawa akwai wanda suka sha giya, akwai wanda suka yi arziki da caca, wasu suna rayuwa sun mutu. Sai Allah ya aiko mala'ika da Jibrilu da saƙo. Allah ne mai kama laifi.
Allah ne bai ce an yi ba daidai ba, to ya aiko da laifi, ya ce babu laifi ga muminan da yanzu suka zama suke da imani da aiki mai kyau, don a baya sun yi irin wannan cin abin da yake giya ne, ko kuma suka ci abin da yake Allah ta'ala ce kazanta. Duk abin da aka karanta Allah ya hana ɗin nan, sai suka yi shi da, to yanzu sun zama masu imani, sun yi aiki mai kyau, to Allah ta'ala ce babu laifi a kansu, kuma ko da sun mutu ne. Kullum daga yanzu ne musulunci ke magana a kansu. Daga yanzu da ayan ya zo haramun, to duk wanda ya yi shi ne yake da laifi ya yi. Wannan kullum musulunci na karantar da mu, yakan busar da duk abin da mutum yake yi kafin ya zo musulunci. Yau duk abin da ka san mutum yake yi mara kyau kafin mai zama musulmi, idan ya musulunta ya jibbuhul muslim, musulunci ya busar da wannan abu, ba a kallon shi da abin da ya jiya. Don haka ba su da laifi, in ji Allah ta'ala, matuƙar idan sun yi mai, in ji Allah ya ce matuƙar idan idza ma taqaw wa amanu wa amilu saliha, matuƙan sun kiyaye gaba, sun kiyaye faɗa ma wannan abun a gaba, kuma suka ɗora aiki kyakkyawa mai kyau, to Allah ta'ala ya ce ba su da laifi. Allah ya sake ce su mattaqau, sannan suka sake kiyaye, wa amanu, suka yi imani da Allah, wa asanu, suka kyautata aikinsu, wallahu yuhibbul muhsinin. Kullum ana kallon ci gaban abin da mutum ke kai ne, ya ku jama'a. Idan mutum yana laifi, sai Allah ya masa ni'ima da arziki ya tuba, to abin da Allah ke tuba ke kallo shine tuban da yayi. Iyaka kyawawan aikin da zai yi zai binne munanan aikin. Abinda manzon Allah ya ce kenan, wa tabi'is sayyi'atul hasana tamhuha. Ku bi mummunan aikin da kuka yi jiya da kyakkyawan aiki, wannan kyakkyawan aikin sai binne mai mummunan aiki da aka yi. Don haka musulunci ya haramta mana ka san mutum jiya ya yi laifi, yau ya tuba, sannan ka kira shi da wannan mummunan suna. Ko ina jin akwai ayan nan cikin suratul Hujurat. Allah ta'ala ya ce wala tanabazu bi ya yawa bi alqabi bisal ismul fusuq ba'da iman. Allah ya haramta wa muminai kiran ‘yan uwansu musulmai da munanan sunan da suka yi kafin su zama mutanen kirki, ko kafin su zama musulmai, ko kafin su zama mutanen kirki. Ta yiwu yanzu nan a gayance, saboda shauƙin wasu ‘yan ƙwallo, wani ya dubi mummunan suna ya sa ma kanshi, shine wani, shine Messi. To ana nan ana nan, yana yaro ne bai san illa abin ba, sai zo ya zama mutumin kirki, ya zama malami, ya zama Alaramma. Kawai ana kiran shi da Sheikh Giyas. Kai don ka san shi daga gan shi, a Mr. Messi zai tawa shi. Allah ya hana wannan, domin a lokacin in ka kira shi da shi ka ci mutuncinsa. A inda yake da ya canza bai buƙatan wannan sunan. Suna ne irin ismul fusuk, suna ne na fasikanci. An fahimta? Wani yakan zaɓi sunan ɗan rawa ya sa, wani yakan zaɓi suna dai na wani shu'umi ya sa. Yayin da mutum ya gane wannan abun yana kyamansa, to ku kuma haramun ne ku kira shi da irin wannan suna ɗin. To na ari wannan misalin ne na zo da shi akan cewa Allah ta'ala ya wanke dukkanin waɗanda suka yi abin da Allah ya ce kar su yi ɗin nan bayan imaninsu da kyawawan aiki, ko kuma sun mutu ma kafin ayan taharimin ya sauko, kafin ayan haramta wannan abin ya sauko sun bari. Wannan shine sai Allah ta'ala ya ce mai wallahu yuhibbul muhsinin. Allah yana so kuma yana tare da masu kyautatawa. Domin me? Domin kullum Allah na duban abin da ke gudana ne yanzu nan. Halin da Allah ke dubawa shine abin da ke gudana yanzu, shine Allah ke dubawa. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا ليبلونكم الله بشيء من الصيد تناله أيديكم ورماحكم ليعلم الله من
Ku waɗanda kuka yi imani, la yabluwannakumullahu bi shay'in min as-sayd tanaluhu aydikum wa rimahukum. Ya ku waɗanda kuka yi imani, Allah zai jarabce ku, Allah zai muku jarabawa na samun abin farauta na hannu da makami. Wataƙila ka ji ayan kamar ya zama abin da ake ce da shi jumla itiradiyya. Ana magana an haramta muku shan giya da wannan da wannan, sai kuma aka kawo ana maganan farauta. Eh, cikin wannan akwai abin da Allah ya hana ne, shine Allah ta'ala ce zai jarabce ku da samun wani abu wanda bai halatta muku ku yi ba cikin sauƙi. Kamar yaya? Shine in kuna da harami na umra ko kuna da harami na aikin haji, za ku dinga gamuwa da kayayyakin farauta kai tsaye a hannunku. To mun koma farkon sura kenan, domin farkon sura mun yi maganan Allah ya hana mai harami yin farauta. To ayan ana gabta fita suran sai aka sake ana maimaita mana wannan umarni din. To farautar nan da Allah ya ce ya hana, sai Allah ya ce za mu ga kayan farautar muna ta kacibin da shi, wanda za mu iya kamawa da hannu da wanda za mu iya harbi da makaminmu. To Allah zai jarabce mu da haɗuwa da su. Karatun kenan cikin sauƙi, don Allah ya gane menene ƙarfin imaninku. Ga abu an ce maka kar ka yi, amma ga shi ya zo maka da sauƙi, kamar yadda ashabu sabti kifi ranar Asabar yakan bayyana musu da sauƙi. Da Allah ta'ala ya ce tanaluhu ko karanta min wurin.
تناله أيديكم ورماحكم.
Wani ma hukum, sai Allah ta'ala ya ce me liya'lama Allahu man yakhafuhu bil ghaibi, don Allah ya san wane ne zai ji tsoron Allah in ido bai ganin sa a ɓoye. Ya fita labarin shine Larabawa suna dogaro ne da rayuwarsu akan farauta. Wataƙila in ana maganan farauta da harami, alhajin da ya je daga Najeriya ko mai umuran da ya je daga Najeriya ya ta tunanin to me ya haɗa maganan shi da farauta kuma. To abin da yake faruwa, kai kafin ka je aikin haji daga ƙasanka, 'yan ƙasa suna aikin haji. Kuma aikin haji ɗin nan da kai ka taso a jirgin sama, ka je a mota, su ba haka suke yi ba. Wanda ke Sabon Gida zai taso ya bi hanyar daji ya zo, wanda ke Uke zai taso ya zo, wanda ke Angon Jaba, to garuruwan da duk ƙauyukan haka. Mutanen Sham in za su zo haji ba irin zuwan Najeriya ne suke yi ba. Mutanen Yemen haka ne, duk ƙasashen nan duka dai aikin haji ana taruwa ne a garin Makka. To a hanyar zuwansu na daji da raƙumi da kuma abubuwan hawa, suna karo da abubuwan farauta wadda shi suke farauta, suke ajewa, suke ci, suke zuwa. Kaga kai in zaka kana neman guziri ko? To su ba suna tara guziri ne a kawo dalas da fan a aje ba. A in sun shirya kaya da ɗan abinci, to a hanyar tafiyan ne suke samo waɗannan kayayyakin farautar, suke gasawa, suke ci, suna tafiya. Da ka yi katarin zama da wani alhajin da ya tafi aikin haji a ƙasa daga irin ƙasashenmu ɗin nan, da ka samu cikakken labari irin wannan. Da yawansu sun kama hanya sun je ma suka yi zango a Sudan. To a hanyar tafiyan shine Allah yana cewa idan har lokacin sa harami ya zo, suka sa harami, duk abin da suka gamu da shi, Allah zai gwada musu haɗuwa da kayayyakin farauta, to kar su taɓa. Allah ya yi musu haka ne don ya ga wa zai ji tsoron Allah bilgaibin a fake. Liya'lamu, don Allah ya san su wane ne masu kiyaye haddin Allah. Gashi ka sa harami, kana koran zomo ya ƙi gudu, kana koran zabuwa ta ƙi tashi. Ba ce zai jarabce mu ba. Lanabluwannakum bi shay'in ko? A ba wannan ba, shi wannan din ne. Allah ta'ala, okay, a da ya ce zai jarabce mu da abubuwan farauta wanda hannunku zai iya kamawa da wanda ma za ku iya suka da makami, ai za mu dinga gamuwa da su ne ba wahalan kamawa. Wanda inda ba haka ba, in aka ce ka nime su ne sai ka ini baka kama komai ba. To yanzu ka sa harami za ka sai gashi available. Allah ce zai jarabce ku ne domin ya ga wane ne ke kiyaye ikon, wato ya menene haƙƙin Allah, ke tsoron Allah a ɓoye. Wannan shine ainihin ma'anan aya.
Idan za mu faɗaɗa bayani, za ka ga haramun yana da sauƙin samu. Da za ka yi gaskiya a ganinka, sai ka ga kamar abin ba zai samu ba, amma in ka bi ta bayan hanyar bayan gida, nan da nan za ka samu wani abu. To jarabawa ne don Allah ya gani za ka iya ganin mummuna ka kau da kai. Allah na yin haka don ya gwada bayinsa ne, ya ga menene ƙarfin imaninsu, kamar yadda yake gwada waɗanda suke da harami da kayan farauta don ya san wane ne ke tsoron Allah a ɓoye. Allah sai ya ce me? Na'am.
من الصيد تناله أيديكم ورماحكم ليعلم الله من يخافه.
Na'am. Sai Allah ya ce faman itada ba da zalika falahu azabun alim. Duk wanda ya shishigi bayan Allah ya yi umarnin hani, ya san wannan dokan, sai ƙetare iyaka, to Allah yana da tanajin azaba mai radadi gare shi. Allah ya kare mu. Wannan kamar yadda na ambata, ana magana ne da waɗanda suke farauta da harami. Na ci gaba.
يا أيها الذين آمنوا لا تقتلوا الصيد وأنتم حرم، ومن قتله منكم متعمدا فجزاء مثل ما قتل من النعم يحكم به ذوا عدل منكم هديا بالغ الكعبة أو كفارة طعام مساكين أو عدل ذلك صياما ليذوق وبال أمره.
Na'am.
عفا الله عما سلف ومن عاد فينتقم الله منه والله عزيز ذو انتقام.
Allah ta'ala ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, la taqtalu sayda wa antum hurum, kada ku yaƙi, kada ku kashe abin farauta kuna da harami. Wato bayan an yi maganan abin nan, Allah ta'ala zai jarabce ku da abubuwan farauta wanda za ku gani na iya kamawa da hannu da kuma makami. To na Allah sai ya dokan in an yi karo da waɗannan abubuwa kada a kashe su. Allah ta'ala ce wa man qatalahu minkum, duk wanda ya kashe abin farauta cikin ku yana da harami, muta'ammidan, da gangar, ba kuskure ba, fa jaza'u mislu ma qatala minan na'am. To hukuncinsa shine ya biya irin abin da ya kashe a dabbobin ni'ima. In ya dabbobin ni'ima su ne guda huɗu: akwai raƙuma, akwai shanu, akwai dangin awakai kala biyu ɗin nan. To waɗannan su ne ake kiransu dabbobin ni'ima. To ɗayansu idan mutum ya kashe abin farauta, sai a duba a dajin mai ya kashe. To sannan sai a yi masa haraji a dabbobin gida wanda na lissafa ɗin nan, sai ya biya. Shi ne Allah ta'ala ce minan na'ami, sai ya biya misalin irin abin da ya kashe daga cikin dabbobin gida. Ya hukumu zawai adli minkum, ba shi ne a gashin kansa zai ce na kashe kaza zan je ɗauko ba, sai ya yi bayani a nuna cewa ga abin da ya kashe ɗin nan. Yanzu sai a samo alƙalai adilai, sai a nuna musu, su ne kuma za su determine irin abin da zai biya cikin wannan dabbobin. Domin zai yiwu ya kashe babban babban gada ne, idan aka ce ya je ya kawo, zai je sai ɗan bunsuru kankani zai kawo kashin kansa. To malamai ne adilai, ma'ana za a yanka ne don miskinai su ci, ma'ana hadiyar Ka'aba kenan. Akwai dabbobi wanda suke territory ɗin Ka'aba, da ka gansu ka san na Allah ne, wannan ana yankawa miskinai ne. Farkon abin da zai fara bayarwa kenan. Idan ba zai iya bayar da wannan ba, ba shi da dalilin samun irin wannan dabbobi da zai yi inda yake. To Allah sai ya ce au kafaratu ta'amun masakin, ko ya ba da ciyarwa ga miskinai, ya ba da kafaran ciyarwa ga miskinai, au haka ne, au adlu zalika siyam, ko kuma a auna azumin da zai yi, a daidaita azumin ya zama makwafin waɗannan hukuncin. Nawa kenan? Guda uku. Allah ce li yazuqa wabala amrihi, Allah ya saukar da wannan hukuncin ne ga wanda ya yi haka domin ya ɗanɗana musiban abin da ya aikata. Idan mutum ya kashe dabba, in ji Allah, yana da harami a lokacin ya yi farauta, abinda Allah ya ce a samu adilai waɗanda za su yi masa hukunci ya biya irin abin da ya kashe a dabbobin gida. Sai Allah ta'ala ya ce idan ba a samu a dabbobin gida ba, to ya ciyar da miskinai. Ba shi ne zai faɗi nambar miskinan da zai ciyar ba, waɗannan alƙalan ne sai su ce to za ka ciyar da mutum kaza, kowanne za ka ba shi muddun nabi. Ko kuma in ba su faɗi haka ba, sai to a duba adulus siyam, a duba irin azumin da ya dace da shi, ya yi azumi kaza, su waɗannan adilan ne za su yi. To cikin tattaunawar malamai kamar Imamuna Shafi'i da sauransu da ɗan uwansa, suna cewa a irin wannan an riga an samu irin wannan hukunci a wurin sahabbai ko. Saboda haka idan mutum ya kashe saniya, sai a duba abin da ya taɓa faruwa a baya. Ya kashe menene yake daidai da saniya a dabbobin daji? Barewa ne ko bauna ne ko kuma wani dabba ne? A bauna ko barewa ko kuma zebra ɗin nan mai dogon mai barewan dawa. Akwai kuma wanda yake gasunan dabbobin suna da yawa. Masana ne za su yi amfa, malamai ne masana za su fitar da hukuncin. To sai a duba wani ya taɓa kashe dabba iri kaza, sahabbai abinda suka hukunta ya ba da kaza a madadinsa. Waɗannan mazhaba sun ce ana iya yin wannan yanzu, amma mazhaban Imamu na Malik yana cewa har gobe in mutum ya yi, to a samo mahukuntan suna nan su sake ba shi hukuncin abin da ya kamata yi. Allah ta'ala ya yi wannan hukunci ne kamar da ya faɗa baya, yana yin wannan dokoki ne domin ya ga su wane ne za su bi, imaninsu yana da ƙarfin biyayya ga umarnin Allah ko da bai musu daɗi ba. Shi mai imani in Allah ya ce masa ya yi, dagewa yake yi don ya kuɓutar da kansa a wurin Allah. Sai Allah ya ce mai gaban misal ma qatalakum ko au kafaratu da'am, au kafaratu da'amul masakin aw adalu zalika siyama liyazuqa wa bala amrihi afallahu amma salafa. Allah sai ce to kafin wannan ayoyin su zo, duk waɗanda suka fayi farauta da harami Allah ya yafe musu. Duk lokacin da kai laifi baka san laifi ne ba, ko kafin a haramta laifin ba ne ba, to da zaran ka sani wanda kai a baya Allah ya yafe. Wa man ada, Allah ce wanda ya komo ya dawo ya ci gaba da shi, fa yantaqimullahu minhu, Allah zai azabtar da shi. Wallahu azizun zuntiqam, Allah ma'abocin ƙarfin hukunci ne na azaba. Haka ba abinda mutum yayi da jahilci fi sabilillahi, yana yin abin nan bai sani ba, daga lokacin da ya sani kuma ya tuba, to wanda yayi ɗin nan Allah ya yafe masa. Yanzu abin da ake dubawa shine gaba, zai kiyaye ko ba zai kiyaye ba. Ai ko a maganan caca da aka yi, da waɗansu suka tambayi manzon Allah cewa to waɗanda suka yi dafa, waɗanda suka ci mushe dafa, waɗanda suka yi shagiya dafa, kun ji Allah ta'ala ce ba su yi laifi ba matuƙan yanzu sun yi imani, sun ji tsoron Allah, sun gyara ayyukansu, to abinda suka yi gabata ɗin nan a wurin Allah ba su laifi, domin ba a riga an haramta ba suke yi. Yanzu zai zamo laifi ne bayan sanin su in sun ci gaba da yinsa. Na'am.
أحل لكم صيد البحر وطعامه متاعا لكم وللسيارة وحرم عليكم صيد البر ما دمتم حرما واتقوا الله الذي إليه تحشرون.
To a wancan gefe Allah sai sassauta ma masu harami, ya ce da su uhilla lakum saydul bahar, Allah ya halatta muku farautan kifi a teku, sawa'un muhramina, kuna da harami a jikinku ko ba ku da harami. An fahimta? Kenan kaga in sun je sun samu rafi ko da haramin sai su daure ko a shiga su ɗibi kifi iya ɗibawansu, ba kifi kaɗai ba, Ka san duk abin da ke cikin ruwa halal ne, kifi ne, kada ne, dorinan ruwa ne, mai kuma duka halal ne. To Allah ya halatta ma matafiya aikin haji, suna da harami ko sun cire harami, su farauci abin da ke cikin ruwa ɗin su cin ji Allah. Allah ce ɗa'amuhu, wato cinsa, mata'an lakum wa lisayyaratin, wato ku mazauna da kuma sauran matafiya, inji Allah ta'ala. Sai ya ce mene? Ai ma tudimu min as-saidihi, min as-saidi, ku ci ma yudimu na daga abin da za ku ci na farautar nan. Allah ta'ala ce ko kuna da harami ko ba ku da harami. Sai Allah ta'ala ce wa hurrima alaikum as-saydul barri ma dumtum huruman. Amma maganan farautar abin da ke tudu, ma dama kuna da harami, Allah ya haramta muku. Cewa da aka yi muku da matafiya shine waɗanda suke da harami da kuma matafiya wanda ba su da harami, su ne sayyara. Allah ya halatta musu, amma na kifi, wato na ruwa. Amma na tudu, to ma dama in kuna da harami haramun ne. Idan muka koma ayan, sai Allah ce yana yin wannan ne liya alama man ya khafahu bil ghaib. Wane ne zai ji tsoron Allah ido bai gan shi ba? Ido bai ganka ba, Allah ya ce kar ka yi, sai ka kiyaye, ka imaninka da ƙarfi yake. Kuma Allah na son mai irin wannan imani din. Daga kai a ɗaki, gaba ba wanda ya ganka, baya ba wanda ya ganka, amma ka ce na bari domin Allah. Irin wannan ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da labarin wani mutum wanda ido bai gan shi ba, wato zina ya samu daman zai yi zina, abokiyar zinan ba ta so don tsoron Allah, ta ce da shi, ya Abdullah ittaqillaha, ya wannan bawan Allah ka ji tsoron Allah. Ya kulle ƙofa, ta kulle ƙofa, ya tuɓe kaya, ta tuɓe kaya, za a yi zina. Ta ce da shi, ya Abdullahi ittaqillaha. A wani riwaya, la taftahu al-khatama illa bi haqqi. Ta ce kada ka buɗe wannan zoben sai da haƙƙinsa, ma'ana kada ka sanya al'auranka a wannan zoben, wato a farjinta kenan, sai da haƙƙin haka, ma'ana sai da aure. Sai ya tashi. Me ya tasar da shi? Taƙawa. Wani riwayan yana cewa ya ƙulle ƙofofin zinan kaf duk inda za a gani. Sai ta ce da shi, ya bawan Allah, ka ƙulle sauran ƙofan da ya rage mana don kunyatan ranar alkiyama. Ya tashi ya duba, ya duba, ya duba, ya ce ai duka ƙofofin na kulle. Ta ce akwai ƙofa ɗaya mana. Ce wani ƙofa? Ce ƙofan da Ubangiji zai gamu, domin in ka bari ya gamu za mu tono asiri, asiri zai tono a kiyama. Sai to ai wannan farko kin ga ba zai yiwu ba, sai da bar abu. Ya ɗauki wandonsa ya sa, dukiyan da ya yi ya miƙa mata, bai bar wannan ba sai don tsoron Allah. Shi ne fa yake tawassuli da wannan aiki wurin addu'a. Sun shiga matsala ne, kowa ke roƙon Allah da wani abin da ya yi don Allah. Shi ne shi wannan mutumin ya kawo wannan labarin abin da wani bai san ya yi ba. Ya ce Allah ka san wannan abin ya faru, na yi farautan zina har na kai ga nasara zan yi, amma babu abin da ya hana ni yin zinan nan sai da aka kira min Allah na bari domin Allah. To Allah kai mana dokoki ne, kar ku yi kaza, kar ku yi kaza, kar ku yi kaza. Tare da ni da kai ba ɗan sanda da aka ce bi mu. Dokokin Allah ai ba ɗan sanda. Tsoron Allah ne shine ɗan sandan da ke tsare ka daga abin da za ka yi. Da zaran ka tuna yanzu tsoron Allah yana ɗakinka, an yi abinci an kawo ka shiga gashi kana gani, kana kuma azumi. Da za ka ƙulla ƙofa ka ci ka sha ka fita, ba ma wanda zai tambaye ka kana azumi ko ba ka, don an san kai musulmi ne kana azumi. Amma me yasa baka yi ba? Takawa, tsoron Allah ya tsare ka, ya zama yana gadin ka. In kana yi ai da ka ɓoye kana yi a ɓoye, kai kana ganin tankar kana yi a kasuwa ne. To irin wannan tsoron Allah, Allah ya sanya mana shi a komai. Duk abin da za mu yi mu san kamar Allah na ganin mu, sai mu kiyaye. Sai Allah ta'ala ya ce
جعل الله الكعبة
ya.
جعل الله الشهر الحرام والهدي والقلائد ذلك لتعلموا أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض وأن الله بكل شيء عليم.
Allah ya ce ja'alallahu al-ka'bata baital harama qiyaman linnasi. Allah ya sanya Ka'aba ɗaki mai alfarma ya zama wurin tsayuwan mutane da bautan Allah. Allah ya aje Ka'aba da wannan daraja ɗin. Don haka kowane musulmi yana fatan ya yi ɗawafi a Ka'aba don neman yardan Allah, don neman kuma biyan buƙatunsa. Sai Allah ta'ala ya ce wa shaharar harama, da kuma watanni masu alfarma, su ma suna daga cikin wato wurare ne ko lokuta ne na masu girma min sha'airin lahi, ma'alamtar addinin Allah. Waɗannan watanni su ne na ɗaya Zulƙada, Zulhajji, Almuharram da Rajab. Waɗansu watanni ne wanda suke da alfarma. Allah ta'ala ya hana laifi a wannan laifi a kowane lokaci haramun ne, amma yin laifi a wannan lokacin ya fi tsanani. Ko za ka karanta mana inda yake cewa inna iddata shuhuri inda Allah zuwa aya na gaba?
إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم.
Na'am. Na'am.
ذلك الدين القيم.
Na'am.
فلا تظلموهن أنفسكم وقاتلوا.
Allah ta'ala ce inna iddata shuhuri inda Allah isna ashara shahran fi kitabillah. Watannin shekara a musulunci watanni 12 ne, daga Almuharram zuwa Zulhajj. Sai Allah ya ce minha arba'atu hurum. Daga cikin waɗannan watanni 12 ɗin nan akwai watanni guda huɗu. Min yawmi ko khalaqas samawati wal ard. Allah ya aje wannan ƙa'ida ɗin na watanni huɗu ɗin nan suna da alfarma. Sai Allah ya ce fala tazlimuhunna anfusakum fihinna, kada ku zalunci kanku a waɗannan watanni na yin abin da Allah ya hana. Don haka musulunci ba a yaƙi a waɗannan watanni ɗin in ba anna ne suka kawo muku hari ba. A ƙashin kanku ba ku fara yin yaƙi a wannan. Idan mutum ya yi zina a wannan watannin, musifan ya fi ƙarfi. In mutum ya sha giya a wannan watannin, azaba ya fi tsanani. In mutum ya ci riba a wannan watannin, azaba ya fi kauri. In mutum ya yi ƙari, tunda Allah ce fala tazlimu anfusakum fihinna, kada ku yadda ku saba ma Allah. To aibin abun musulmi ma tunda ba albashi a watannin bai san su ba, bai san wanne ne waɗannan watannin musulunci 12 ɗin nan ba. Dalili, ba albashin Januwari a ciki, ba albashin February a ciki, ba duka. Amma komai rashin karatun mutum yanzu ya san watannin albashi. In dai ma'aikacin gwamnati ne, ya kai ba ma'aikacin gwamnati ba, jama'a gari kawai kowa ya san watannin karɓar albashi. Amma watannin da Allah ya ce fala tazlimu anfusakum fi ko anfusakum eh
لا تظلموا فيهن أنفسكم.
fihin na anfusakum, kada ku zalunci kanku a cikin waɗannan watanni. To ba ma san watannin ba, ballantana a kiyaye zaluntar kai. Wannan Allah na gaya mana akwai watanni huɗu masu alfarma, kamar yadda Allah ya aje mana Ka'aba ya zama Baitul Haram, ɗaki ne mai alfarma. To akwai watanni huɗu ma masu alfarma. Sai ya ce wal hadiyun wal qala'id. Daga cikin abubuwan da Allah ya sanya musu alfarma akwai hadaya wanda ake kaiwa domin a yanka wa miskine na Allah in an je da shi muhallin Ka'aba. Wal qala'idan, akwai itatuwa wanda ake musu rataye, ana nuna wannan itacen suna cikin territory ne na harami. To duka suna daga cikin wurare ne masu alfarma, inji Allah ta'ala. Sai Allah ce li ta'lamu anna Allah, don ku sani Allah ta'ala ya alamu ma fi samawati wa ma fil ardi, ya san abin da ke cikin sammai bakwai da ƙasai bakwai. Wa anna Allah bi kulli shay'in alim, lalle Allah ga dukkan komai mai iko ne. Na'am. To muna ga
اعلموا
As'alu.
اعلموا أن الله شديد العقاب وأن الله غفور رحيم.
Ilamu, mutane ku sani lallai Allah shadidul iqabi, mai tsananin azaba ne ga wanda ya saba ma dokokin nan da Allah ya faɗa, kuma ya ce wa annallaha gafurur rahim, Allah mai gafara ne mai jin kai ga wanda ya janye. Ma alar rasulillah.
ما على الرسول إلا البلاغ والله يعلم ما تبدون وما تكتمون.
Ma alar rasuli illa balagu, babu komai akan manzon Allah sai idan da sako. Abinda Allah ya ce ya karanta muku ya gaya muku. In kun yi imani kun tsare, riban ku ne, in kun ƙi cutar ku ne. Ba Allah ba zai kama manzon Allah da komai ba na laifi. Wallahu ya alama ma tubduna wa ma taktumun. Lalle Allah ya san abin da kuke bayyanarwa, duk abin da kuke na idon gani Allah ya sani, duk abin da kuka ɓoye kuma kuke Allah ya sani. Sai Allah ya ce kul na ji aya. To a nan za mu dakata insha Allah saboda lokaci. Muna roƙon Allah ta'ala ya sanya albarka abin da muka karanta, wanda muka yi kuskure kuma Allah shi yafe mana. Allah ka yi mana jagora, Allah ka sanya mana albarka, Allah ka taimake mu. Kwamiti ne suka shirya wannan ko kuwa su ne a ƙashin kansu? To Allah ya ba da ladan aiki, Allah ya ba da ladan aiki. Ballighu anni walau aya. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda yake da damar isar da saƙonsa zuwa ga abin da zai kai yayi. Mutane ba mu san la'alla mutum ɗaya zai ji abin da wani ya faɗa sai ya amfana da shi. Duk wanda ya ɗauki saƙon ya isa yana da lada. Kamar yadda kullum muke ma kwamiti da sauran waɗanda suka assasa wannan makaranta, duk amfana da ake yi suna da lada. Su ma in sun ƙari wannan aiki ya ci gaba ka amfana da shi, muna fatan sakayyan da Allah ke ma dukkan wanda ya yi iya ƙoƙarinsa wurin isar da saƙon Allah, Allah sa da su ciki da mu duka baki ɗaya. Mu abin da za mu iya yi kenan gwargwado abin da muka sani mu karanta, ko kuma kwamiti abin da za ku iya yi kenan ku yi shirin karatu, su kuma abin da za su iya yi kenan su isar da saƙon a baki ɗaya. To Allah ya tara mu cikin samun yardarsa da dacewa, Allah shi mana gafara. Kwana biyu ban ga Alhaji Biliya ba, ya yi tafiya ne ko jiki